أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم، فإن اعتزلوكم آخرين كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم بينكم وبينهم
كان من قوم عدو لكم.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 7 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 5, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2022. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratun Nisa'i, muna aya na 80 da nawa ne? Muna aya na 90 ko 88, 88. Mun karanta ayan nan da Allah Ubangiji yake zanta wa manzan Allah. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Allah ya faɗa wa manzan Allah, ya Rasulullah.
Kuma ya faɗa masa habban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fama lakum fil munafiqina fi'atayn, me ya faru ne kuka rabe gida biyu dangane da munafikai waɗanda suka juya a Uhud suka ki su tsaya su yi yaƙi tare da manzan Allah? Kun yi saɓani, wasu suna ce a kashe su, wasu suna ce a bar su, wasu suna ce jininsu ya halatta, wasu suna ce jininsu bai halatta ba. To me ya same ku kuka rabe gida biyu? Ai wannan koma wanda suka yi suka ki su tsaya su yi yaƙi tare da manzan Allah, wallahu arkasahum bima kasabu, Allah ne ya mayar da su saboda abin da suka aikata wa manzan Allah na munafirci, saboda cin amanan da suke yi wa manzan Allah a ɓoye. A turiduna an tahadu man adalla Allah, ko kuna son ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi ne? Ai ba za ku iya shiryar da wanda Allah ya batar da shi ba. Wannan istifhami ne inkari. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, wanda Allah ya riga ya batar da shi ba za ka taba nema masa wani tafarkin da zai je gurin Allah ba. Wanda Allah ya batar da shi ya bata, ba zai shiryu ba. Wanda Allah ya shiryar da shi kuma ya shiryu, babu wanda zai iya batar da shi. Ya zamo za mu tashi a aya na 89 kenan. Waddu law takfuruna kama kafaru. Na'am.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Allah ya ce waɗannan munafikai, waddu law takfuruna kama kafaru, su fa abinda suke so shine ku zama kafirai, ku kafirce kamar yadda su ma suka kafirce. So suke yi ku zamo wato idan kun je gurin muminai sai ku nuna kuna tare da su in kun zo gun sahabban manzon Allah. Idan kun je gurin mushrikai sai ku nuna kuna tare da mushrikai. Ku dai zauna kafirai kamar yadda suka zama kafirai. In kun je gurin mushrikai shikenan kun zama uniform ɗaya. Idan kun zo gurin manzon Allah kuma sai ku masa ƙaryan imani. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To haka suke. Waddu law takfuruna kama kafaru, abinda suke so shine ku kafirce kaman yadda su ma suka kafirce. Fatakununa sawa'a, sai ku zamo da ku da su duk ɗaya ne. Fala tattakhizu minhum awliya, kar ku riƙe su wato waliyai, ma'ana kar ku riƙe su abokan da za ku jibance su, hatta yuhajiru fi sabilillahi, sai sun yi hijira saboda manzon Allah, sai sun yi hijira saboda Allah. Fa in tawallau, amma idan suka juya baya, fa khuzuhum, ku kama su, waqtuluhum, ku kashe su, haisu wajadtumuhum, yanda kuka same su, duk yanda kuka same su ku kama su ku kashe su. Wala tattakhizu minhum waliyyan wala nasira, kar ku riki wani badadi a cikin su ko kuma ku nema ma wani taimako, ku taimaka ma wani, kar ku yadda ku yi. Anan kowane kafiri burinsa shine ya ga musulmi ya halaka ya zamo irinsa. Wadda alladhina kafaru min ahli alkitabi ko law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, ko haka ne ayan cikin suratul baqara. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Suna so su wato suna son ku zamo kun canja daga masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun zamo masu gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wadda allazina kafaru min ahli alkitabi ko law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Suna so da a ce ku canja, ku zamanto ba kuna bin manzon Allah ba, ku zamanto kafirai sabila da hasada. To haka su ma munafikai suna bibiya, suna burin su ga ina ma a ce sabon manzon Allah sun juya baya wa manzon Allah.
Yanda aka fita Uhudun nan sun ƙi su bi manzan Allah, sun bari manzan Allah ya ji kunya. To Allah kuma ya riga ya yi alkawari wa manzan Allah ba zai kunyata shi ba. Allah ya yi alkawari ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma a duniya ba, hal a lahira, sunan ranar lahira yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Allah ba zai kunyatar da manzan Allah ba. Shi yasa a baya Allah Ubangiji ya ce masa kayi yaki saboda ɗaukaka kalman Allah, la tukallafu illa nafsa. Kai ɗayanka idan ka fita Allah Ubangiji zai taimake ka. Haka Allah Ubangiji ya yi alkawari zai taimaki muminai, haka Allah Ubangiji ya yi alkawari zai taimaka ma annabawa. Saboda haka ko kai ɗaya ka fita sun ce ba za su fita da kai ba, ka fita ya Rasulallah. To haka waɗannan munafukai Allah yana faɗan irin yanda suke ƙyashin imanin da sahabban manzan Allah suke da shi. Su kan dama irin manya-manyan sahabban nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ba za ma ka fara tambaya akan imaninsu ba. Su imaninsu yana ƙololuwan wato cika ne da kamala na imani. Saboda dama ƙololuwan cika da kamala na imani shine ka sadaukar da rayuwanka fansa ga manzan Allah. Wannan a tambayi Sayyidina Abubakar akan sadaukar da rayuwa ga manzan Allah? Ba za a tambaye shi ba. Saboda shine ya ji ya gani, ya yarda da cewa zai saka rayuwansa a haɗari lokacin da ake neman manzan Allah ruwa a jallo, ana nemansa domin a kashe shi. Sayyidina Abubakar shi ya ji ya gani, ya bar matansa da 'ya'yansa da dukiyarsa da kasuwancinsa ya bi manzan Allah. A tambayi Sayyidina Ali ibn Abi Talib akan sadaukar da rai ga manzan Allah? A'a, ba a tambaye shi ba. A daren da manzon Allah zai fita hijira zuwa Madina, a daren Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Ali ibn Abi Talib da ya kwanta akan gadonsa. Kuma Sayyidina Ali ya sadaukar da rai ya kwanta. Kamar mutumi ne da ake neman sa da a hallaka shi, kuma an san koyinsa da gurbin yanda yake, an san shekansa. Shikenan sai ya tashi a gurin ya ce kai zauna a gurin. Sayyidina Ali haka ya zauna ya ba da ransa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba za a tambaye shi akan sadaukar da rai ga manzon Allah ba. Su a gaban su masa kafiri bai sai yayi wargi ba. Wani kafiri Amru da ya fito yana kirari makansa, wani bayahude ne jarimi mai ƙarfi sadauki wanda kowa ya san shi da jarumta. Ya fito yana kirari makansa a gaban dakarun manzon Allah. Annabi ya waiwaya ya ce waye zai tarbe shi, waye zai tare shi, waye zai yi mubaraza da shi? Kowa ya shiru. Sayyidina Ali ya ce ana ya Rasulallah, gani ya manzan Allah. Annabi sai ya ce, ya sake maimaitawa, kamar annabi he kamar bai ji ba. Wa zai tare shi? Kowa shiru. Sayyidina Ali ya ce ana ya Rasulallah. Annabi ya ce masa Amru ne fa. Ya ce Amrun ya Rasulallah. Ya shiga kawai ya ba da ransa, aka buga aka buga. Wani irin sadauki ne, jarumin sadauki da yana kirari makansa. Sayyidina Ali shi ma na kirari makansa, yana ce ana allazi sammatni ummi haidara. Kai idan kai wani ne to ni ma wani ne, dan tun ina ƙarami mahaifiyana ta kira ni dan zaki, wanda nake tsoratar da dabbobin daji ga baki ɗayansu. Aka buga aka buga aka buga, can Sayyidina Ali ya bara shi gida biyu kawai. Sai Allahu akbar, manzan Allah yayi kabbara, sahabbai ma suka yi kabbara Allahu akbar. To daga nan kawai mushrikai da kafirai suka gigice. Wannan kabbaran na manzan Allah sai kawai ya saka tsoro a zukatansu gabaki ɗayansu. Awara ka tambayi irin su Sayyidina Ali ba, ko a Badar ma ba ka tambayi irin su Sayyidina Ali ba. Da su ne suka fara fita wajen mubaraza. Wa innaka ya Yasinu antal mubarizu li ila'i dinillahi antal munajizu wa innaka askan nasi ashja'u farisin iza dana man kad kana qablu yubaraz. Annabi shine al-mubaris. Aka fita ga wannan ga wannan ga wannan, ko a irin fim ɗin nan da ake na yaƙin Badar, kai da ganin wato a daidai gurin mamakin Sayyidina Ali aka nuno shi ya ba da kibiya tsini guda biyu hakan nan, ana nuna maka alaman wannan fa wato shine Saifullahi al-maslul ala anaqil kuffari wal mushrikin, zararran takwabin Allah a wuyan kafirai da mushrikai. To su ba a wargi a gaban su a gaban akan manzon Allah. Ko Sayyidina Umar zaka tambaya akan ba da sadaukarwa akan manzon Allah.
Wanda ranar da zai tafi Madina ya fito garin Makka, kowa yana yin hijira ne a ɓoye, yana tafiya ne a ɓoye. Yayi shela ya ce, ina wanda yake so matansa ta zama bazaura, ina wanda yake so ‘ya'yansa su zama marayu, to in ya isa ya biyo ni, in ya isa ya biyo ni. Ya kama hanya yayi gurin manzon Allah. Waɗannan haka suke, humul jibalu fasal anhum musadimahum ma zara au fihi min kulli mustadimin wasal hunainan wasal Badran wasal uhudan fusulu hatfin lahum adaha min alwaqami almusdir albid humran ba'da ma waradat min alida kullu muswaddin min allamam. Su a gurin yaki ma irin fararen masun nan da daka ga suna ɗauke ido, to tsaban tsattar da jinin kafirai sai da takkuban suka dawo jazir, launin su ya dawo kalan jini, sabila da yadda suke kwantar da makiya manzan Allah. Ka annahum fi zuhuril kayli nabtu ruban min shiddatil hasmi la min shiddatil husami. To ba za a tambaye su akan sadaukarwa ga manzan Allah ba, ba za a tambaye su ba. Su ne gaba gaba. Yasa duk wanda ya ce maka zai lakaci sahabin manzan Allah, to tsinanne ne, la'ananne ne. In banda tsinanne ba wanda zai taba sahabin manzan Allah. Mara imani shi zai taba sahabin manzan Allah. Idan banda mara imani, waye har zai iya tatawul ya yi tsauri ma Allah, ya yi tsauri ga manzan Allah, ya yi ɗigyalgyal ya ce zai leko laifukan sahabbai, ya yi judgment ma sahabbai, wanda manzan Allah yake faɗa a cikin hadisin da Sayyidina Ali ya ce, manzan Allah ya ce Allah Ubangiji ya tsinkayo ma waɗanda suka je Badar, ya ce musu ku aikata duk abin da kuka ga dama, Allah ya riga ya gafarta muku, ba wani sakamako a kanku. Ku aikata duk abin, if'alu ma shi'tum, duk abin da kuka so ku aikata kawai. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Wannan su ne sahabban manzan Allah. To haka waɗannan munafukai suke buri ina ma a ce sahabbai wanda suka ba da gaskiya da imanin suka manzan Allah, wato su ma sun zama munafukai irin. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, sun so ku zama kafirai kamar yadda suka kafirce sai ku zamanto sawasiya duka ɗaya. Fala tattakhizu minhum awliya'a, kar ku riƙe wani badadi a cikin su. Duk kusancinka da mutum idan ya nuna wato bara'ansa ga manzon Allah, to ka nuna bara'anka da shi. Ko uwa ne, ko uba ne, ko ɗa ne, ko mata ne, ko menene shi, ko waye shi, idan ya juya wa manzon Allah baya, ka ce na juya maka baya, babu ni babu kai. Haka wani sahabin manzon Allah yayi, mahaifiyarsa aka ce da ya musulunta ta fito ta zauna a rana ta ce wallahi ko ka bar musulunci, ka bar Muhammadu, ka kafirce da shi, ko na zauna a rana har sai na mutu, ba dan ci ba, ba dan sha ba. Ta ce ki haƙuri, ki ci abinci, ki sha ruwa. Ce wallahi in kina da rai dubu, a zara ɗaya a mayar miki da ɗaya, in ga suna fita suna dawowa, wallahi ba zan bar manzon Allah ba. Kina da rai dubu, a zara wannan, a zara wannan, a zara wannan, a zara wannan, ba zan bar manzon Allah ba. To akan manzon Allah ba za ka ce wai wane dan uwana ne, a'a wane babana ne, a'a wane. A fagen fama ƴaƴan mushrikai sun sha su fito suna neman iyayensu su raba kansu da gangan jikinsu. Ɗa ne yana neman ubansa ruwa a jallo ya kashe shi, uba yana neman ɗansa ruwa a jallo ya kashe shi. Sabila mene? Sabila da yana gaba da manzan Allah, yana kiyayya da manzan Allah. Me Sayyidina Umar ya ce lokacin da aka zo da ribatattun Badar? Sayyidina Umar da manzan Allah ya nemi shawarar su, ya ce ya zami da su? Sayyidina Umar ya ce ina da ɗan uwa wani da wani, a bani wuka na yanka su da hannuna. Wani ma na da ɗan uwa ya yanka su da hannunsa, dukkan mu kashe su, kar mu bar kowa a cikin su. To shi wanda ya ba da gaskiya da Allah da manzan Allah baya sassauci akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baya sassauci, ko wane ne ba zai jibance shi ba. Wala tattakhi awliya, kar ku riki badadai daga cikin su, wato hatta yuhajiru fi sabilillahi, har sai sun yi hijira saboda ɗaukaka kalman Allah. Hijira kuma kashi uku ne. Kashi na farko shine hijira daga Makka zuwa Madina domin ɗaukaka kalman Allah. Shine hijirar da manzon Allah ya yi, kuma duk wanda Ya yi imani da manzan Allah, zai biyo manzan Allah Madina ya zo ya karfafi manzan Allah. Hijira nau'i na farko kenan. To akan wannan hijiran Allah ke magana. Idan mutum ya yi imani ba zai je ya zauna cikin kafiran da suke gaba da manzan Allah, suke fada da manzan Allah ba, dole ya yi hijira ya dawo darul hijira, ya dawo kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan bayan fatu makkata ne, to dama manzan ce la hijrata ba'da al-fath, ba hijira bayan fatu makkata. Amma kafin fathu makkata duk wanda ya yi imani to ya lazimce shi ya yi hijira ya biyo manzan Allah. To akwai hijira daga wato wajen waɗanda suke gaba da manzan Allah, in ka yi imani da su ka dawo gurin manzan Allah don ka taimaki manzan Allah. Wannan wajibi ne a farkon musulunci. Sannan kuma da akwai hijira daga wajen yaƙi, wato waɗanda suke yaƙi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke yaƙi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana cikin su tsamo tsamo kuma ka yi imani da manzan Allah, to da ka baro su ka zo ka haɗa kai da manzan Allah, domin wallazina awaw wa nasaru, ka zo ka haɗa kai da manzan Allah domin ka taimaka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hijira na uku, akwai ka ƙaurace ma abin da Allah ya hana ka, ka ƙaurace ma abin da Allah ya hana ka, saboda hadisin manzan Allah da ya ce wal muhajiru man hajara ma harrama Allahu an ko ma harrama Allahu alaihi, wanda ya yi hijira zuwa ga abin da Allah yake so. Allah ya ce kar ka sha giya, baka sha giya ba, kai muhajir ne. Allah ya ce ka ci halal, kar ka ci haramun, ka ci halal, kai muhajir ne. Allah ya ce duk abin da Allah ya hana ka ka bar shi don ka aikata abin da Allah ya yarda da shi, sunanka almuhajir. Shi yasa ko jihadin ma da akwai jihadun nafsi, akwai jihadun saifi. Lokacin da aka dawo daga Uhudu, an jikata, an raurawa, an ga mutuwa kiri da kiri, manzo Allah ya ce rajana min al-jihad al-asghar ila al-akbar. Mun dawo daga ɗan ƙaramin yaƙi, akwai babban yaƙi a gaba. Sahabbai suka ce wani yaƙi ne gaba da wannan? Annabi ya ce jihadun nafs, ka yi yaƙi da kanka domin ka ɗaura kanka akan abin da Allah ya yarda da shi da abin da manzon Allah ya yarda da shi. An gane ko? Shi yasa ko haƙuri zaka ga haƙuri mataki mataki ne. Babban haƙuri shine as-sabru ala ta'atillah, ka yi haƙuri akan biyayya ma Allah. Idan ka bi Allah ka yi haƙuri. As-sabru ala ma'siyatillah, ka yi haƙuri akan saɓan Allah. Saɓo ne gashi nan ka gan shi ragadan, gashi nan abu ne na haramun da Allah ya haramta, amma gashi a gabanka, wato kace-kace za ka iya shiga cikinsa ka kusa, amma sai ka bar abin saboda Allah. Wannan ma haƙuri. As-sabru ala qadarillah, ka yi haƙuri akan kaddaran Allah. Allah ya kaddara maka abu ya same ka, to Allah na yarda, na yi imani, na yarda da abin da ka kadarta min, bani da zaɓi fiye da zaɓin ka ya Allah. Kai ka halicce ni, ka daidaita ni, ka ban duk abin da ka ban, dan ka raba ni da wani abu, ko da rai na ne kace na baka ya Allah, gashi nan ran naka ne, kai ka halicca min wannan rai din. Ya zamanto ba za ka zamanto wani abu ya same ka kana tahassur, kana shiga damuwa, kana saka bakin ciki ma kanka a kai ba. Duk abin da ka gani ka ce daga Allah ne, duk abin da ka gani ka ce na yarda da wannan na Allah ne. Saboda masana suna cewa sawabiqul himami la takhtariqu aswar al aqdar. Himma da duk himmanka da ƙoƙarinka da dagewanka da juriyanka, baka isa ka tsere makaddaran da Allah ya kaddara maka ba. Baka isa ba. Allah ya kaddara maka kaza zai same ka, labudda zai same ka. Allah ya kaddara maka arzikinka shine kaza, to labudda wannan abun shine naka. Allah ya kaddara maka kaza zai same ka, to wannan abun sai ya same ka. Bawa fa ba yi da wani mafita sai dai yayi taslimi, ya yarda da Allah, ya ce na yarda da Allah, bani da tsimi a gaban Allah, bani da dabara a gaban Allah. An gane ko? To shine abin da Allah ya ce fala tattakhizu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Waɗannan munafukai kar ku jibanci wani ko ku kulla soyayya da wani har sai sun yi hijira fi sabilillahi, domin wato ƙarfafa kalman Allah, hijira a tafarkin Allah. Fa in tawallau, amma idan suka juya baya, fa khuzuhum, ku kama su, waqtuluhum, ku kashe su, haisu wajadtumuhum, yanda kuka same su. Saboda makiyin manzon Allah baya da amfani.
Wanda yake shirya makirci wa manzon Allah baya da amfani. To ku kama duk yanda kuka ga wanda yake ƙoƙarin taba manzon Allah, ku kashe shi, haythu wajadtumuhum. Wala tattakhizu minhum awliya, kar ku riki wani masoyi a cikin su, kar ku riki kowa da soyayya, kuma kar ku taimaka ma kowa daga cikin su. To wannan shine abin da Allah Ubangiji yake bayyana wa sahabban manzon Allah dangane da talalan da munafikai da kafirai suke yi musu. Amma ga umarnin Allah nan, fala tattakizu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah, fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakizu minhum waliyan wala nasira. Na'am.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Allah Ubangiji ya ce, ya yi istisna'i, ya ce a'a, ba wai gaba ɗaya ne ba, da akwai wasu ɓangare. Illal lazina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, banda sai dai waɗanda yasiluna suka fake koko suke da wani danganta, suka je suka fake da wasu jama'an da bainakum wa bainahum mithaqun, akwai alkawari tsakaninku da su, wato na aminci. Menene ake nufi da wannan? Kun yi alkawari da wasu akan cewa ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu zubar da jinin ku ba, ba za ku zubar da jinin mu ba, za ku kare mu idan za a yaƙe mu, mu ma za mu kare ku idan maƙiyi ya zo zai far muku. Misali, wannan shine abin da manzon Allah ya fara yi tsakaninsa da Nasara bayan ya je Madina. Ya nemi a zo a haɗa kai ne a samu alwahaba. Sabila da maƙiyi baya samu ya karya jama'a sai ya ɗaiɗaita su, ya rarraba kansu. Shi yasa Allah Ubangiji ya yi hani dangane da rarraba. Allah ya bayyana cewa rarraba shine mafi bala'in da al'umma za su samu kansu a ciki. Fala tanaza'u wa tafshalu wa tazhaba rihukum, kada ku yi jayayya sai ku ɗaiɗaice, sai ƙarfin da kuke da shi ya zamanto ya tafi, abin da kuke da shi na ƙwarjini sai ya zamanto ya tafi. Kamar yadda mene, kamar yadda za mu ga a wani wajen Allah yana cewa tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiyan Allah ga baki ɗayan ku. Shi yasa makiyin musulunci ba yi da wani abin da da wannan abun yake ba da barazana ga al'umman musulmi kamar rabuwan kan musulmi, kamar rabuwan kan musulmi. Shi musulunci haɗin kai ne ga baki ɗayansa. Musulunci taimakon juna ne. Innamal mu'minuna ikhwatun, muminai ‘yan uwan juna ne. Almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yaqziluhu. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai walakanta shi ba, ba zai tabar da shi ba, ba zai ci dukiyansa ba, ba zai yi kutsa cikin mutuncinsa ba. Wannan shine al-ukhuwal islamiyya. Shi yasa da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, ikhwa ya fi ƙarfi akan ikhwan. Allah bai ce innamal mu'minuna ikhwan ba, ikhwa su ɗin nan ƴan uwan juna ne. Sabila da ƴan uwantakan musulunci ta fi ƴan uwantakan nasaba ƙarfi, ta fi ƴan uwantakan nasaba ƙarfi. Saboda haka duk abin da zai sharzama musulmai ya rarraba kan musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce kada mu samu kanmu cikin wannan. Amma ya faɗi cikin wani hadisi ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum hazwal qazzati bil qazza, za ku bi sunnan wanda suke gabaninku ɗani da ɗani, hatta law dakalu juhura dabbin la dakhaltumuhu, ko kuma a bisa abin da ke kama da wannan ma'ana, ko da sun shiga ramin da mu sai kun bi su. Sahabbai suka ce al-yahudu wan nasara, manzon Allah ya ce faman, ce da ku bi sunnan wanda suke gabaninku, irin yanda suka yi haka kuma za ku yi.
Suka ce kaman ya kenan da mu zamo kaman Yahudawa yadda suka rarraba kenan da Nasara? Annabi ya ce ƙwarai da gaske ma kuwa. Saboda haka wato shi addinin musulunci bai ce a yi faɗa da kowa ba. Addinin musulunci yana son al'umma su haɗa kansu gaba ɗaya su dinkari abin da yake gabansu na kiyaye rayuwansu da mutuncinsu da rayukansu. Ba ruwan addinin musulunci da wannan Kirista ne, wannan Nasara ne, a'a wannan ba Yahude ne, a'a wannan baya ma da addini. A'a, addinin musulunci ya kira al'umma zo a haɗa kai gaba ɗaya a fuskanci matsalolin da ke damun jama'a. Ko da wasa addinin musulunci bai yarda ka ci dukiyan wani mutum sabila da shi kafiri ba ne, sabila da shi ba nasare ba ne, sabila da shi ba yahude ba ne. Haƙƙin da yake kan ɗan uwanka musulmi na ka kiyaye dukiyansa, ka kiyaye ransa, haka ya zamanto akan kafiri. Sai dai idan wannan kafirin yana baka barazana ga addininka. Duk yanda wasu suka yi ta ƙoƙarin Islamophobia suke faɗi ko, wato wai addinin musulunci wani addini ne na tsauri da tilastawa da shaddadawa. Wallahi tallahi, duk wanda ya je ya bibiyi siran manzon Allah, ya bibiyi yanda manzon Allah ya zauna da mabambantan addinai da kuma yanda manzon Allah ya sulukinsa, zai fahimci ba haka manzon Allah ya tilasta ma wani ba. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bid-daguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la infisama laha. Ba tilasta cikin addini. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so yayi imani, wanda ya so ya kafirci. Abinda yasa addinin musulunci ya zara takobi akan kafirai, sabila da tsananin gaban da kafirai suke nunawa ma addinin musulunci. Saboda tsananin gaban da kafirai suke nunawa ma addinin musulunci, da yanda suke son su shekar da jinin musulmi, yanda suke bita da kulli ga musulmi, wanda kuma har yanzu haka kafiran duniya suke. Su suke kirkiro da barbarun yanda da su karya ƙarfin musulunci. Kuma wasu dabarbaru ne wanda za a karya ƙarfin musulunci? A rarraba kan musulmi kawai. Tunda musulmi sun ɗauki sulisani na duniya, ma'ana a cikin kashi uku na duniya kusan kashi ɗaya musulmi ne. A kidan dai an ce adadin mutanen duniya biliyan 8 ko? To wajen biliyan 2 da wasu ɗigo gaba ɗayansu mabiya Annabi Muhammadu ne. To idan ba a rarraba kansu ba, an saka gaba da faɗa tsakaninsu, to in suka haɗa ƙarfinsu dole duniya ya zamo duniyan musulunci kawai. Dole ne duniya bi musulunci kawai. Inda ga sahabban manzon Allah nan ba su da yawa, suka karɓi duniyan, suka jijjiga duniyan. Je ka duba ka ga irin yanda yaƙuƙuwa suka faru, ba shige ma na sahabbai. Zo nan kusa-kusa, Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi wanda ya karɓi Kudus. A lokacin da ya karɓi Kudus, ba a kashe kowa ba, cewa musu kawai aka yi ku tattara kayanku ku fita, ku fita kawai, ku tattara kayanku ku fita. Wasu ma guziri aka ba su, aka yi ta ba su kuɗi, aka ce ga abin da za ku rage hanya da shi, ga za ku abin nan, ku dai ku tattara kayanku ku fita daga ciki tun da an karɓa. Kaga ana nufin ba wai faɗa ba ne na a shaddada maka, a tilasta maka da sauransu. To amma tun da makiya musulunci suka saka medical, suka gane cewa ƙarfin haɗin kan musulmi yana ba da barazana ga kowace irin ƙarfi, shikenan kuma suka ga yadda musulunci yake shiga cikin zukatan mutane kawai, ana ta musulunta yadda turawa suke ta musulunta. Daga nan sai suka ga dole ne su kirkiro yadda za su fantsama jama'a musulmi kawai. Sun ga yadda musulunci ya mamaye Turai zamanin Andalus, ko mu je mu duba tarihu al-Andalus, shigan musulunci cikin Andalus. Lokacin da musulunci ya shiga cikin Andalus, hijira bai kai 150 ba, ƙarshen mulkin Banu Umayya. Burbuɗin waɗanda suka gudu daga cikin Banu Umayya suna ƙoƙarin guduwa saboda mulki ya dawo gurin Abbasiyawa, sai suna tsoro ko Su ne suka je suka kafa daula a Andalus. Suka je su suka ƙetarar wannan wanda yake Maghrib, wanda daga wannan ruwan babu yanda za a saka kafa sai dai a farfajiyan Andalus. Suka shiga Andalus, suka yada musulunci a Andalus, sai da musulunci ya yi shekara 800 a Andalus. 800. 800. Spain, daula daban-daban, sai da aka kafa daula shida. Daga wannan daular sai wannan daular, daga wannan daular sai wannan daular. Kuma manya-manyan malaman musulunci da yawa, Turawa wanda 'yan Andalus ne, musulunci ya shiga ya mai da su malamai, ya mai da su Larabawa, ya mai da su mufakkirun, ya mai da su masana, irin su Ibn Khaldun mai littafin Muqaddima, irin su al-Imam al-Qurtubi, irin su Abu Zaid al-Qirawani, irin su wanda yayi ishiriniya ko dukan su Alfazazi, dukan su fa 'yan Spain ne. Idan ka zo kuwa kaga irin adabin da aka hayya wanda muzdawaj da ya haɗu da adabi na Larabawa da kuma irin kalca na Turawa, ya fitar da wani abu mai ban sha'awa da ban mamaki sabila da irin rau'a na addinin musulunci. Amma tunda suka kyalla idansu suka gane cewa haɗuwan kan al'ummar musulmi barazana ne ga kowace ƙarfi, sai suka yi ta creating, yaya za a yi mu kirkiro ƙungiyoyi, yaya za a yi mu haɗa su faɗa tsakaninsu. Shikenan sai aka haɗa rigima kawai. Wannan rigima dama tuntuni akwai rigima, amma rigima irin ta yanzu rigima ne mukhtalak da aka kirkiro shi domin a ɓata musulunci din kawai. Allah Ubangiji ya kiyaye. Allah Ubangiji ya ce illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Sai dai waɗanda suke wato suka je suka fake ko suka sadu da wasu jama'an da tsakaninku da su akwai alkawari. Ma'ana kun yi alkawarin ba za ku kashe juna ba da ku da su, ba za ku yaƙi juna ba da ku da su. Aw ja'ukum, ko kuma suka zo muku, hasirat suduruhum, zukatansu yana kuntace, an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Ba su san su yaƙe ku, sun zo suna cikin kunci, kamar su zo su ce to mu dai ba za mu yaƙe ka ba, kuma mu ɗin nan waɗancan mutanen tsakaninmu da su da akwai alkawari na zaman lafiya, mu waɗannan mushrikai ba za mu iya yaƙan su ba, saboda haka mu mun zo ba mu son mu taɓa ka, ba mu son kuma waɗancan, saboda muna da alkawarin zaman lafiya da su mu taɓa su. An gane ko? Ko kuma suka zo auja ukum, ko suka zo muku, hasirat suduruhum, zuciyansu yana kuntace, an yuqatilukum, su yaƙe ku, aw yuqatilu qaumahum, ko su yaƙi mutanensu. Sai suka ce mu mun tsaya a gefe, ba za mu taɓa ka ba, su ma ba za mu taɓa su ba. Allah ya ce to walau sha Allahu lasallatahum alaikum falaqatalukum. Ai su ma waɗannan da da su zo suna neman wannan uzurin, waɗanda da su je su fake da waɗanda tsakaninku da su akwai alkawari, to wato sun fake ne sabila da ba su so su ya wato suna tsoron ƙarfin da kuke da shi, sai suka je suka fake tsakanin wanda tsakaninku da su akwai alkawari saboda kada ku faru musu, ko kuma suka zo suka ce mu ba za mu yaƙe ku ba, kuma waɗancan ma muna da zaman lafiya da su da alkawari, ba za mu yaƙe su ba. Allah ya ce babu komai. Ai walau sha Allahu, da Allah ya so, la sallatahum, su ma da sai ya cuno muku su, sun zamo abokan gaban ku, sai gaban yayi muku yawa, ga waɗancan ga waɗannan. Amma Allah Ubangiji sai ya bar su, su suka je suka ja gefe. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la sallatahum alaikum, da ya cuno su gare ku, da ya ɗaura ku a gare su, falaqatalukum, sun zo sun shiga cikin masu yakan ku. Fa in itazalukum, idan suka tubu suka ce ba za su yaƙe ku ba, suka je koko suka fake da waɗanda tsakaninku da su akwai alkawari, wa alqaw ilaikum salama, suka yi saranda. A wani kira'an wa alqaw ilaikum salama, suka ce aminci tsakaninmu da ku, babu maganan yaƙi. To fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah Ubangiji bai ba ku daman ku kutsa ku hallaka su ba. Kaga adalci irin na addinin musulunci. Mutum ne kafiri ne, ya kafirce, sai tsakaninku da waɗanda kuke da alkawari da su sai ya je ya fake da su. Addinin musulunci bai ce a je a zakulo su a zo a kashe su ba. Shi yasa mu duba adala da adalci da rahama da jin kai da tausayi irin na manzon Allah, wanda har duniya ta tsaya ana buga misali da wannan abin, shine shigan manzon Allah fatu Makkata. Ya shiga fatu Makkata kaf, kafiran Makka da mushrikan Makka Zuciyarsu yana dakan tara tara, suna tunanin yau shikenan sun gama, sun gama, sun kare. Abu Sufiyanu can ya ɓuya, ya je ya ɗala saman dutse, yana leƙo dakarun manzan Allah, yana ganin su sahu sahu suna shigewa, sahu sahu, kamar na ran maulidi kawai, kamar na ran maulidi. Ka ran maulidi da ka ga sahu sahu, wannan sahu su shige wannan wannan, amma wani da ya ji haushi, wani da ya ji haushi ya ce ka ji dan bid'a, ka ji dan bid'a, wai kamar na ranar maulidi, kamar na ran maulidi. Ai abun yana kama da ranar maulidi. Kun san ranar maulidi rana ne alfaisalul fariq, kuma ranar mutane guda biyu ne, da wanda suke murna suke farin ciki alhamdulillahi garan manzan Allah, da wanda kuma sai su laɓe suna leƙowa. Kun gan su ko? Sai su laɓe suna leƙowa. To ai haka ya faru ranar fatu makkata. Wasu suna murna manzan Allah ya zo, buɗi ya tabbata, wasu kuma suna leƙowa suna ah, wasu kuma sun shiga gida sun rurrufe sun kukulle, kar ku yadda ku fita. Ba haka wasu suke yi ba? Wani ma ya ce wa matansa in kika je aurenki ya kare, ta ce wallahi dai ya kare. Kika je aurenki ya kare, ya ce wallahi dai ya kare. To haka ranar fatu makkata, wasu sun gudu a gida sun rufe gida, wasu sun je sun shiga kogon dutse sun kukkuya. Annabin musulunci, annabin zaman lafiya, sai ya ce wanda ya shiga gida ya ɓuya ya rufe kansa kar a masa komai, a bashi. Wanda ya je gidan Abu Sufyan, shine sarkin Makka a lokacin, shi ma a bashi. Wanda ya je ya gudu ya nemi istijara da wani abu, a bashi shi ma. Wasu mutane ne dai manzon Allah ya kirgo su ya ce da wane da wane da wane da wane da wane, duk yanda aka gansu ko yaya ne a zakulo su a zuwa kashe su, sabila da ta'annutin da suka yi ma addinin musulunci, saboda keta doka. Kuma kar ku zaci wanda annabin ya ce a je a zakulo su a kashe su, a'a, wai saboda sun yi wani abu ne wa manzon Allah wanda annabi ba zai iya yafewa ba. Annabi ya yafe ma Abu Sufyan, ya yafe ma Hindu, ya yafe ma Wahashi. A'a, ba wai wani abu suka yi wa manzon Allah wanda annabi ba zai yafe ba. Annabi ya san waɗannan mutanen barinsu cikin al'umma virus ne, bala'i ne. Annabi ya ce duk yanda aka gansu a kamo su a zuwa kashe su, sabila da sun keta wata alfarma daga cikin alfarman Allah wanda ba za a ɗaga musu kafa ba kawai. Abu Sufyan ya leko ya ga dakarun manzon Allah, ya ce ma Abbasu baffa manzon Allah, ya ce mulkin ɗan ɗan uwanka ya girma fa. Abbasu ya ce ba mulki ba ne, annabta ne. Abun ba mulki ba ne, annabta ne kawai. Saboda ba a taɓa ganin wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum wa hadhaka mulkun la yuba'u bi dirham, inji Shehu Ibrahim ko? Ka faɗa ma sarakunan duniya sun je suna ta bacci, ga mulki wanda ba kuɗi ba ne wannan mulkin kawai. Abinda Sahalu ya faɗa kenan wa mushrikan Makka lokacin da aka je ƙulla sulhul Hudaybiyya, ya ce wallahi inni ji'tu Kisra wa mulkahu wa Najashi wa mulkahu wa Kaisar wa mulkahu. Na ga mulkin Kisra, na ga mulkin Najashi, na ga mulkin wani, na je gidajen masu mulki da sarakuna, ban taɓa ganin mutumin da jama'ansa suke rawan jiki wajen girmama shi kaman Annabi Muhammad. Ce yakadu sahabatu an taktatilu ko an yaktatilu ala wudu'i. Waɗannan jama'an san kai da ka ce da su yi yaƙi ne akan ruwan alulansa, baya diga a ƙasa, baya diga a ƙasa, da su tare su shanye. In yayi kaki, kafin kakin ta je ƙasa da su yi sufa su tare su lashe mayun manzan Allah. Yanzu idan ka zo ka ga waɗannan, ka zo kana ce musu kai ɗaya ne da manzan Allah, ba sai sun lanyace ka ba? Ka zo kana ce musu wai kai ɗaya ne da manzan Allah, shan ka su yi. Mutanen da suke cin farcen annabi, suke shan kakin annabi, suke cin gashin manzan Allah su ɗauka gashi fa, gashi idan an aske shi najasa ne fa, amma na manzan Allah suke ɓoyewa. Rigan manzan Allah su saka a cikin ruwa su wanke, su wanke, su shanye. Ai malam, duk wanda ba a saka masa ganin martaban manzan Allah ba yayi asara, yayi asara. In banda dan banza, waye zai kalli girman manzan Allah da manzan Allah ya ce wa kawai mutum ne kaman ku? Wani irin raini ne.
Wani irin raini ne wannan? Ko Allah da ya ce wa manzon Allah basharun mislukum, ya ce yuha ilayya, kuma su jahilcin su baya bambance musu tsakanin bashar da tsakanin insan. Kawai su suna ganin basharu shine insan kawai. Bashariya daban. Da Allah ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, Allah yana nufin wannan annabi Muhammadun da aka turo muku din mutum ne mai ido biyu kamar yadda kuke da ido biyu, mai kai ɗaya kamar yadda kuke da kai ɗaya, mai tsagun baki irin naku, mai kunnuwa irin naku, kafafuwansa ba uku ba ne, suransa a irin suran ku aka gina, amma ba irin ku ba ne. Yuha ilayya, ana mishi wahayi. Kai ana maka wahayi ne? Ba maka wahayi malam. Ya cikinka ya cika da dauɗa da kashi, kana haɗa kanka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husn fihi ghairu munqasimi. Allah ya kara mana san manzon Allah. Fa in tazalukum, idan sun wato sun suntu, wato sun kauce, sun nisanta ga barin yaƙanku, to wato falam yuqatilukum, kuma ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykumus salama, suka nuna suna neman zaman lafiya tsakaninsu da ku, to fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabilan, Allah Ubangiji bai ba ku daman ku kusa ku kakkashe su ba. Da mu tsaya a nan sabila da lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure a karanta tambaya.
Na'am. Wannan ya ce yana yawan malam fata alkhairi da fata ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Wai ya halatta malami mai karantar da karatun allo ya karɓi kuɗin sati?
Ka ji wani tambaya ba. Wai ya halatta malami mai karantar da karatun allo ya karɓi? Kai ka sassaka shi? Kai ka halicce shi? Bawanka ne shi? Eh? Da ka kai ɗanka makarantar boko ba biya masa kuɗi kake yi ba? Mutanenmu ba su san kyautatawa wa malamai da almajirai ba. Kawai an mayar da malamai wasu mutane ne masakin kawai da idan abu ya yi kanzo a ɗauko a ce musu gashi. Kar ku yadda da irin wannan malantan. Kar ku yadda da irin wannan malantan. Ku yi malantan da za ku ci mai kyau, ku sha mai kyau, ku sa sutura mai kyau, ku hau manya-manyan motoci. Duk wanda bai san darajar malami ba, ba haka mutanen mu suke. Da yawa ba su san darajar malamai ba. Ba su san darajar malamai ba. Yaya za a yi malamin da yake karantar da ɗanka Alƙur'ani har ma ka bari sai ya saka maka kuɗin sati, har ma ka bari sai ya ce ka kawo masa kuɗin sati? Ai kyautata masa za ka na yi. Shi ne mai karantar da kai rukun man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Ko mazuwa alqur'ani su ne jama'an Allah, wanda idan ba a girmama su, an ba su hadaya, an musu wato abubuwa na girmamawa da karramawa ba, suwa za a girmama? Saboda haka shi wanda yake tambayan ya halatta, wannan ba ma tambaya ba ne, ba ma tambaya ba ne. Rashin sanin muhimmancin Alkur'ani ne ma za a tambaya ya halatta, amma malami kan shi ya cancanci kowane irin girmamawa da mutuntawa. An gane ko? Na'am.
Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Wai me yasa manyan malamai suke shafa kan wasu domin sa musu albarka? Muna neman ƙarin bayani.
Me yasa manyan malamai suke shafa kan wasu domin sa musu albarka? Wannan tambaya ne mai kyau. Tambaya ne mai kyau. Kun san akwai mutanen da hasada ya cika zuciyarsu. Suna ganin wani falala a jikin wani malami ko wani shehi ko wani abu, za su kama rawan jiki suna ce waye shi, mutum ne kaman mu. Kusan haka kafirai suka yi ta faɗa wa manzon Allah, ina haza illa basharun mislukum, wannan ai mutum ne kaman ku. To da gaske akwai albarka, akwai karama, akwai. Duk wanda yayi inkarin babu albarka babu karama to jahili ne. Jahili ne fitik fitik. A gurin manzon Allah ake karɓo duk abubuwa. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aqwaluhu da af'aluhu da taqriratuhu da siratuhu duka yana cikin sunna. So nawa aka zo gurin manzon Allah ake kawo masa kan yara yana shafawa? Eh? Kar kuma ka zo ka ce min shi malamin da ya shafa kan wani shi annabi ne, magajin annabi ne. Ba annabi ba ne, magajin annabi ne. Innamal ulama warasatul anbiya. Malamai magada annabawa. Kuma abubuwan da Allah ya ajiye cikin annabawa na albarka yana gadar da shi ga malamai. Eh? Kai ka shafa kan wani mana yayi albarka.
Yara nawa za a kawo su annabi ya shafa kansu? Duk yaron da annabi ya shafa kansa wuni dai yana kamshi wannan ranar, kuma ya zama ɗan albarka kenan. So nawa sahabban manzon Allah a tsakaninsu idan wato tabi'ai idan suka haɗu da sahabin da ya yi hannu da annabi, da su yi ta kama hannun suna runguma, suna sumbanta, suna lashewa, suna neman albarkan manzon Allah. So nawa babu albarkan annabi ya raba gashin kansa da kansa ya rarraba, ya yi aski a umara, a hijjatul wada da ya yi aski aka kawo gashin annabi ya ce a yi layi, aka yi layi ake raba sili-sili na gashin manzan Allah. Gashi abinci ne? Abin sha ne? Kuɗi ne? Me ake nema a jiki? Albarka. Mu kullum muna neman albarkan annabi ne da sahabban annabi da waliyan Allah. Masu irin wannan tunanin su a gurin suka ce Allah ya maka abu dan albarkan annabi ma su sukan ce kar ka nemi albarka a gurin manzon Allah. Sai su maka wani tawili na jahilci, sai su ce maka wai ai albarka na gurin Allah, saboda haka annabi ba shine yake ba da albarka ba. La ilaha illallah. Ka ji wani tawilin jahilci malam. Alqur'ani ba na Allah ba ne? Waye zo da shi? Manzon Allah. Duk wani abubuwan da Allah ya raba shi cikin al'umma, manzon Allah shine sakataren Allah. Albarkan sai ka biyo ta gun manzon Allah da ka samu. Duk annabawa, kowane annabi, babu annabin da bai samu albarkan manzon Allah ba. Ba ma irin mu amawa zauna gari banza wanda ba mu da amfani ba. Ana maka maganan annabawa wanda Allah ya zaɓe su, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. To babu annabin da bai samu albarkan manzon Allah ba, babu shi. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nidkati al-ilmi aw min shaklati al-hikami fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratu thumma safa habiban bari'un nasami. Kuma da yake ce wanda yake cewa saka albarkan laifi ne, ya kai waɗanda suka je suka cinye hulan Ibnu Taymiyya lokacin da Ibnu Taymiyya ya yi wafati, hula suka raba suka cinye, ana neman albarkan hulan Ibnu Taymiyya. Ruwan wankan gawa suka shanye, ana neman albarka. Ba ma sai an je ga Ibnu Taymiyya ba, nan nan kusa Ibnu Baz suka ce takalmin Bin Baz idan aka ɗauka aka nuna wa mai aljani, aljanin guduwa yake, saboda albarkan takalmin Bin Baz. Suna haramtawa abubuwan da Allah Ubangiji ya tabbatar da shi na falala, ya tabbatar da shi na karamomi ga waliyai. Mai sanya ga yalwataccen bayani akan karamomin waliyai da yadda ake samun albarka a gurin waliyai, ba ma iya littattafanmu ba, ya koma cikin littattafansu, ya ɗauki Alfurqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan, zai ga yadda Ibnu Taymiyya ya kawo karamomi na sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da salihai, yadda suke da karamomi kharikin da ya shiga hankali, wanda in suka sa wa mutum albarka ya samu albarka kenan. To gwara mu muna da wanda in ya sa mana albarkan dami albarkan, kuma muna ta ganin albarka. Mun gode ma Allah. Shikenan. To Allah ya ba mu sa'a ya kara mana san manzon Allah. Lokaci ya cika? Saura kaɗan? To sai mene? Addu'a? To Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Duk wanda yake ba da barazana ga tsaron Najeriya, Allah ya kawar mana da shi. Duk wanda yake ba da barazana ga zaman lafiyar mu, Allah ya kawar mana da shi. Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu Najeriya. Duk kashe-kashen da ake yi da waɗanda suka mayar da hanyar kashe mutane shine hanyar arzikinsu da jin daɗinsu, Allah ya san su, Allah ya dammara su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya kawo mana wanda da su ji tausayin mu su ji kanmu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Sheikh Tahiru, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana, ya kiyaye mana shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.